Wannan tambayar cewa take mutumin da ke fama da masifar cutar sha'awa kuma ba shi da kuɗin aure, don Allah zai yi ne, tunda ya ji wasu malamai na cewa in istimna'i ba shi da bambanci da zina. To kun ji tambayar shi wannan abun. To abin da dai manzon Allah ba da shawara ga mutumin da ba shi da halin yin aure, asali dai mutum da hali ya aure shine wajibi a kansa. Amma kuma in baya da kuɗin yin auren, baya da zarafin yin aure, annabi cewa ya ringa yin azumi. Abin da ke kan shi kenan. Kuma ina ganin ba wata shawara da za mutum wanda ya ta wuce wannan abin. Sai dai kamar da malamai ke ta faɗa suna cewa tayo mutum yana azumin kuma sha'awa ta ringa ƙaruwa. To ko dai zama Talbis Iblis ko kuma zama a wani ɗabi'a ce shi yake ya zama wani extraordinary, ya zama na daban haka. Amma azumin insha Allah in ya lazumce shi yana yi yana yi, to Allah zai sauƙaƙe masa a wannan masifa da yake fama da shi. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Sannan kuma ni ina ganin matashi ce bai da kuɗin yin aure kawai mutuwar zuciya ce. In baka da kuɗi kai ta su Abdullah ɗan Mas'udu mana, da suka je an kwaɗaitar da zakka, ba su da kuɗin zakka, suka je ‘yan dako suka ga dako har sai da suka tara kuɗi tukuna. Ina fatan fahimta. Mun kanta a nan Bukhari zuwa ya je kama dako abin shi kawai. Eh, to ya za a ce duk aikin da ake shi a Najeriya kuma mutum ya ɗauki wata irin mata yake so ya aura kenan, ba ta kashe wuta ba ko? Sai ‘yar ruwa kaza, sai mai iri kaza, sai mai iri kaza. Amma da ‘yan 100,000, 150 ba sai mutum ya aure ba yanzu? 100, 150. Ba ta aure ba? A'a, gidaje kala-kala ne. Wani gidan za ka yanka maka 30,000. To in baka da kuɗin budurwa ba ka aure bazawara ba? Akwai mafita fa, sai dai mutane ba su yi ba fa. Ina baka da kuɗin auren budurwa, sadaki 150,000 ake sa yanzu ko? To aje su 150, sai ka samu wata bazawara da tana nan ta kagar ita ma ta aure, da ma ta gaida zaman gidansu. An ba ta wanke-wanke ta wanke, an ba ta wankin yara, an mata tsaki, an yar mata da magana. Ta kosa ta bar gidan. Ko ba haka ba ne? Sai ku daidaita dubu kai 20,000 zaka bata. An sa za ta yi. Ustazu. Ta gaida zaman gidan ne zaka ce mata wannan ai ko kyauta ne. Kawai da ba yin aure kyauta ne. Baya kaɗan baya yawa. To, a'a, shi sa ce ka ƙetara ɓangaren bazawara. Budurwa ce za a taimaka wannan ƙalelacewar. Amma kana samun wata bazawara, eh, ragowar gona, wadda ta ci wani mijin ya wuji-wuji da ita da ƙyar ta ƙwace. Ina fatan fahimta. Ka je kai kuka daidaita ‘yan 20,000 gashi, ya atamfa ka ƙwara biyar haka, ai ka dai ƙwaro wanda aka samu atamfa biyar ko? Da ɗan abun nan kaɗan abun nan kaɗan ciccika haka shi kenan. Gida kakka ce sai ka zo irin unguwanninmu 100,000 kaza, 100,000 kaza, sai ka je can geto ciki da falo 30,000. Sai ka bar ka je ka zauna shi kenan. Ku ta addu'a Allah rufa muku asiri da kai da ita. Sai ka zauna lafiya. Amma ƙarya ce mutane ke yi. Akwai wani test da suke da shi ne kawai, shi ke wahal da su. Haka ne ko ba haka ba? Akwai ra'ayi ne da mutane ke fiya kawai shi ke wahal da su kawai. Kuma gashi gwamnatocin ba irin gwamnatin Sayyidina Umar ba. Ina fata an fahimta. A lokacin Sayyidina Umar ne ake aurar da mazaje. Da Umar dan Abdulaziz shine gwamnati ta samu kuɗi sai a ce to samari waye yake buƙatar aure, waye yake neman ƙari, sai a aurar da su kawai shikenan. Kaga ita gwamnatin Najeriya ba ruwanta da matsala aure. Aure ba matsala ba ne, da haka ba ta da ministry na magana aure. Ko akwai? Ta sai kuma babu commission na magana aure, babu kansilan aure, kuma duk matsaloli ne a rayuwa, kuma abu ne unavoidable, ba za a kauce mashi ba. Na'am dattijo. Na'am. Kana ne? Eh. Eh. Na'am.
Na'am. Eh. To kaji, samari da suna tattaunawa su suna lissafin auren 'yan masu kuɗi. Wai shi yana ganin ya aure 'yan wannan ma to kuma kuɗin ba zai ma baka kuɗin shi ba. To kaga wannan ya kama da ɓarawo. To abinda Malam Albani ce shi bai da a ce ba aikin yi ba. Aiki ga nan bajaje sai dai baka tashi ka nema ba. Yau ɗin nan ka tashi kana zuwa ka ga ƙofar shagon wani yayi datti ka ce in share maka a biya ni. In wannan bai ce ka share wancan zaka share ka biya ka samu wani abu. Ina fata an fahimci wani abu. So magana gaskiya mu gar mutane su gyara. Mu sha da muke ba mutumin da yake da wannan matsala din, to na farko dai gashi abin da Annabi ya ce ringa azumi. Na biyu ya tashi ya nemi kuɗin yin aure, kada kuma ya tsananta wani test da ke da shi, ya auri daidai da abin da Allah ya sauƙaƙe masa. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan shine na biyu, ya je nemi aure, ya je ya nemi aure daidai da shi, ya abin nan ɗinsa. Sannan shawarar muke bayarwa, mawadata da hukumomi su ringa ɗaukar matsala aure matsala ce mai muhimmanci. Ina fatan fahimci wannan abun. A ringa taimakawa kamar yadda da ake a ƙasar Hausa. Muna yara mun san haka akan yi, za a ce wani je ka nemi a gidan wani kawai a baka kuɗin zance, a maka menene, a rufe asiri, a yi wannan abubuwa ɗin. Su kuma iyayen mata, iyayen 'yan matan, kuna ji, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki ku gyara wannan matsala. Yaushe za a ce sadaki kawai 150,000, 160, 200? Ina fata an fahimta. Wani wallahi bai taɓa haɗa 50,000 aljihun shi a hannun shi ya riƙe ta haka ba. 50,000 kullum abin da ke samu shine 2,000, 3,000, 1,500, 2,000, haka abin da ke samu, abin da za su iya maintaining ɗin gida, abin da yake iya samu kenan. Da haka zai iya biyan kuɗin haya, zai ci da ita, ya ba da kuɗin magani, ya kaza ya kaza, zai iya wani abubuwa ɗin. Amma an ce sai ya kawo 160,000, 170. Ina fatan fahimta, ya ta wahala, ya ta wahala ba a haɗu ba. Sannan kuma bai cin wai a ce kuma akwai wasu akwati. Akwatuna ga su nan masu taya. Set kuma a ce set ɗin shi kaɗai ₦70,000 ko 100,000 ko 150. In akwai na 70 ɗin, ina fatan fahimta, har na 50 da akwai. To akwai 150 tsakanin da Allah, kuma a ce flat gida 200, 100,000, a 150,000 shine arha. 200, 250, har na 400 akwai. To ka gaya min shi yaushe za a yi wannan auren? Tsakani da Allah. Dole samari su zauna babu aure, 'yan mata su zauna babu aure, su ta hararar juna. Ina fatan fahimta, tsakani da Allah lokaci yayi da za a iya yi wa'azi su gyara lamarin nan. Rashin gyaran nan yana ɓata man al'umma. Shi sa yaran ga su nan ba su da kunya, 'yan matan sun zama fitsararru, samarin sun zama bunsiraye. Ga su nan haka za ka gansu ba wata kunya tsakaninsu gaba ɗaya. Ba ta jin kunya ta tsaya da gaban kowa ta matsa saurayi a layinsu, gaban gidansu ma ba wani damuwa haka, ba damuwa, shi ma bai jin kunya haka. Wanda ya zo magana ɗaya biyu ya je ka turo babanka, to an gama sati 2 ku zo a ɗaura aure. Shikenan a wuce wajen. Kuma akwai wanda suke aurwa da haka ɗin da ƙaranci ɗin. Idan Allah ya baka dukiya kai a matsayinka na uba, ƴakka ce za ka iya mata komai. Idan baka da shi, ɗaukar ta ka bashi ya wuce da ita. Shikenan kawai a zauna lafiya, kar ka sa hawan jini ya kama ka sakamakon ka za ka aure da ƴarka ɗaya ko guda biyu. Kar ka je wajen Alhaji wane, yallaɓai wane, ka je kai ta roƙon shi saboda za ka aure da ƴa. Abinda Allah baka shi kenan ka yi, wanda baka da shi kawai shi kenan sallame ta, ka sallame su tafi. Dama ai don da ka ba mu ƴa sai wanda ya cancanci a bashi ko? Ko kowa za ba ƴa? Yana da addini, yana da mutunci, yana da kyawawan halaye. To don da haɗa wannan abu guda biyu, kyakkyawan ɗabi'a, addini, wannan ba zai ci amana ƴarka ba, ba kuma zai wulaƙanta ta ba. Ko hakan nan ka kai ta daga ita sai a tamfa jikinta. Jama'a na fata an fahimci wannan abu. Amma mun ɗau al'ada dole dole mun sa akwati, Italian bed, wane ne wane ne, duk sun hana mu sakat.
Tsakanin da Allah da ya aure da suna, ina jin a satin nan ko nan sai mun aure da mutum sun fi 20. Na ba da mai da na eh. Ba ina dan matsalar kunne ba ni kuma. Eh. 5,000. Eh. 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 Na'am. Ba ta yadda ba. Eh. To. Eh. To. Eh. Na'am. Na'am. Eh. To kun gani? Sanda aka yi auren babu abun da ƙyar aka haka, matar ce, uwar matar ce ta ce ba sai ka yi akwati ba, kakka je ka cuba shi. To ba gashi cikin rufin asiri yanzu ba. Yanzu kan za ka aure ba sai ka haɗa atamfofi sun fi 100 ban kaga dama. Arziki ne malam. Wato mutane arziki na Allah ne, ku daina ganin ka san kidastawa ake. In aka je mar sai aka luwa na malam Anas me yake da shi? Ka eh, ai a lokacin gamman yake aiki. To Allah ka gama na labule yake yana ga cin masu ja da yawa koko. Sai a ce to ai bai da komai kaza da kaza. Shi ba a san arzikin da Allah ya halicce shi da shi ba. Koko yanzu gama makaranta ba, to Allah dai kyauta kan mu ci lokaci. So jama'a dai a ji tsoron Allah.